العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasi na 71 a jerin karatun littafin, 72 a jerin karatun littafin Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Daren 14 ko? Muna daren 14 ga watan 4, hijira tana da shekara 1447, daidai da 5 ga watan 10 a lissahi marar inganci da aminci na miladiya, suka ce tana da shekara 2025. Don ba manta ba, muna cikin Kitabul Adhan, babin da yake bayani game da kiran sallah, ko kitab wanda yake bayani game da kiran sallah. Za mu tashi babi na 15, babu man intazara al-iqama, babin da yake bayani game da wanda bayan an yi kiran sallah yayi jiran lokacin iqama yayi. Wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya saba idan yayi raka'at al-fajri, tunda gidan shi da keke ga masallaci, sai ya kishingide ya dan gishirta har sai Bilal ya zo ya ce mai lokacin iqama yayi. Amma idan mutum yana nesa ta yadda idan aka yi iqama zai iya rasa kabbara ta farko ko abin da ya kama da wannan, to sai gaggauto ya zo masallaci. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله عنها قالت، cewa Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yarda, tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance, idza sakata al-mu'adhdhinu bil ula min salati al-fajr qama faraka'a rak'atayn qabla salati al-fajr. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idza sakata al-mu'adhdhin, idan mai kiran sallah yayi shiru, bil ula, da kiran sallah na farko, min salatil fajri, na sallar asuba, kama yakan tashi, faraka raka'ataini, sai sallar raka'a biyu, qabla salatil fajri, kamin sallar alfijiri, ba'da an yastabina alfajru, bayan alfijiri ya bayyana. Nan da ya ce idza sakata almu'adhdhinu bil ula min salatil fajr, wani kiran sallah kenan? Nan abin da ake nufi da al'azanul ula, in ka ɗauki kamar asuba, za ka iya cewa in za ka game nau'ukan kiran sallar da ake duka, za ka iya ce kiran sallah uku ke ga asuba. Kiran sallah na farko wanda ake kamin shigar lokaci, kiran sallah na biyu wanda ake bayan alfijiri na biyu ya bullo, kiran sallah na uku wanda shine iqama. Yawa, iqama ma ana kiranta da al'adhan, kiran sallah. To a nan wanda yake nuhi bayan wancan kiran sallah na farko, tun da shi an yi shi wajen lokaci, to bai sa shi a lisahin ba, sai ce idan mai kiran sallah ya yi kiran sallah na farko daga sallar asuba, wato kiran sallah na farko da ake bayan ketowar alfijiri, sai zamanto bai sa wanda ake yi na farko kamin ketowar alfijiri, don shi ba cikin lokacin sallah yake ba. To idan Annabi alaihi salatu wasallam yayi wannan, wato idan ladan yayi wannan kiran sallah na farko na sallar asuba, qama faraka raka'atayn, sai ya tashi yayi raka'a biyu khafifatayn, wanda ba su da tsawo, qabla salatil fajri, kamin yayi sallar asuba, amma ba'da an yastabina al-fajr, bayan alfijiri ya bayyana. Kenan kaga wannan shine kiran sallah na biyu din asuli, wanda shine in aka yi shi raka'atul fajr ta halatta. To thumma bayan wannan ibqaja'a ala shiqqihi al-ayman, sai ya gijirce a ɓangaren Ɓangaren shi na dama. Ba zai gushe yana wannan halin ba hatta ya'tiyahu al-mu'adhdhinu lil iqama, sai mai kiran sallah ya zo wato domin sanar da shi cewa lokacin iqama yayi. Qala ya ce haddathana Abu al-Yaman, wanda shine al-Hakamu ibn Nafi', qala akhbarana Shu'aib, Shu'aib ibn Abi Hamza, عن الزهري، daga الزهري محمد ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri. قال ya ce akhbarani, a wata nuska akhbarana Urwa ibn Zubair, ya ce Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam rahmatullahi alayhi ya ba su labari anna Aisha radiyallahu anha, cewa Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha ta ba su labarin abin da Annabi alaihi salatu wassalam yake yi bayan an yi kiran sallah na biyu da kamin yin iqama. Bab baina kulli adhanaini salatu, babin da ke nuna cewa tsakanin duk kiran sallah guda biyu akwai nafila. Wato in ka ɗauka tsakanin kiran sallah na biyu da ake yi na asuba da kiran sallah na uku wanda shi ne iƙama, kaga akwai raka'atul fajri. Haka in ka ɗauka sallar azhar, tsakanin kiran sallah da iƙamarta wanda ta ce kiran sallar ta na biyu, akwai nafila da ake na raka'a huɗu wanda ake yi na sunan rawatib. In ka ɗauka sallar la'asar, ba ta da sunan rawatib, amma tana da nafila ta raka'a huɗu, wanda hadisi ya zo a Sunan Abi Dawud, Nabi alaihi salatu wasalam ya ce Allah ya ji kan mutumin da ya sallar raka'a huɗu kamin sallar la'asar. To in ka ɗauka haka sallar magariba, tsakanin magariba, tsakanin kiran sallah da iƙama, mutum na iya yin nafila raka'a biyu kamar yadda bayani ya gabata akan wannan a baya. Haka a lokacin sallar isha'i, lokacin sallar isha'i in an yi kiran sallah kamin sallar isha'i, mutum yana iya ya yi sallah ta nafila. Baina kulli adhanaini salatun liman sha'a, akwai sallah amma ga wanda ya ga dama. قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا كهمس بن الحسن عن عبد الله بن بريدة عن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه أنه قال، عبد الله بن مغفل yake cewa قال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام، قال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام ya ce بين كل أذانين صلاة، tsakanin kowace kiran sallah guda biyu, wato kiran sallah da iqama, akwai salatun, sallah. Baina kulli adhanaini salatun. Thumma qala fi thalitha, sannan sai ya faɗa a karo na uku ya ce liman sha'a, amma ga wanda ya ga dama. Kenan waɗannan nafilfiloli ba salloli ba ne na farilla. قال حدثنا عبد الله بن يزيد، ya ce عبد الله ابن يزيد أبو عبد الرحمن القرشي المقرئ البصري ثم المكي ya ba su labari, wanda yana daga cikin rijalu sitta. قال ya ce حدثنا كهمس بن الحسن، ya ce Kahmas ibn al-Hasan Abu al-Hasan al-Hanafi al-Basri, wanda yana daga cikin rijalu sitta shi ma. Ana Abdullahi ibn Buraida, daga Abdullahi ibn Buraida ta rahimahullahu ta'ala, ana Abdullahi ibn Mughaffal, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Bab man qala li yu'adhdhin fi safari mu'adhdhinun wahidun, babin da ya nuna cewa, babin da yake magana game da mazhabar malamai da suka ce idan ana cikin balaguro a samu mutum guda da yake rinka kiran yin sallah. Wato ya zama cikin balaguron akwai wani mutum wanda idan lokacin sallah zai kiran sallah. Wanda ga wannan ko ba a cikin balaguro ba, ka'idar da ita ce lokacin sallah ya a samu wani wanda zai yi kiran sallah. Bal Abdullahi Ibn Umar, kamar da ya zo da isnadi sahihi a cikin Musannaf na Abdurrazzaq, cewa kana Ibn Umar yu'adhdhinu lis-subhi adhanayn fi safari, kiran sallah ma biyu yake shi a cikin balaguro a lokacin asuba, wanda asuba ya asali kiran sallah biyu ake mata kamin wancan na uku wanda shi ya muka ce iqama. Yawa, to biyu din na baya duka yakan yi su, radiyallahu anhu. قال حدثنا معلى بن أسد قال حدثنا وهيب عن أيوب عن أبي قلابة عن مالك بن الحويرث رضي الله عنه أنه قال، مالك بن الحويرث yake cewa Ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, fi nafarin min qaumi, a cikin waɗansu jama'a tare da mutane na, daga cikin mutane na, wato daga cikin mutanen garinsu, sun hito daga wajajen yankin Bahrain, suka yi tawaga suka zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Yace fa aqamna indahu 20 laila, ya ce muka kwana, wato muka zauna a gurin shi kwana 20. Wa kana rahiman rafiqan, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance mai tausayi kuma mai sauƙin lamari, wato yakan bi ka a sauƙaƙe a cikin laluma da sassautawa wajen mu'amala. Yace falamma ra'a shauqana ila ahalina, ya ce lokacin da ya lura cewa kaman suna shauƙin iyalinsu, sun fara kewar ‘yan uwansu da suka baro baya. Qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce irji'u, ku koma gida, fa kunu fihim, ku kasance cikin ‘yan uwanku, wa allimuhum, ku rinka ilmantar da su abin da ku koya na ilimi a nan, wa sallu, ku rinka sallah, fa idza hadaratis salatu, idan lokacin sallah yayi, falyu'adhdhin lakum ahadukum, ɗayan ku yi muku kiran sallah. Wato da kun kama hanyar balaguro, in lokacin sallah yayi wani ya kiran sallah daga cikin ku, a haka har in kun zo gida ma in lokacin sallah yayi wani ya kiran sallah daga cikin ku, wal ya ummakum akbarukum, wanda ya girmi kowa daga cikin ku ya rinka yin limanci yana ba da sallah. Da haka wannan hadisi din akwai ababe da yawa da yake karantar da mu. Na ɗaya, yana karantar da mu cewa sahabbai suna balaguro domin neman ilimi, wanda wannan kuma annabawa sun yi. Mutum ya yi balaguro don ya je ya nemi ilimi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi balaguro ya je wajen Khidr alaihi salam. Sannan da wannan hadisi malamai ke cewa keɓance waɗansu kwanaki domin karatu ya halatta. Kamar yanzu misali irin abin da malamai suke yanzu na daurat, a ce an keɓance waɗansu kwanaki guda 5 ko sati ɗaya ko wata ɗaya ko kwana 20 wanda ɗaliban ilimi za su taru a yi ta karatu a cikin waɗannan kwanakin. Ya zama to akwai waɗansu littafai da aka iyakance ko waɗansu ilmuka da aka iyakance wanda za a rinka karantawa. Wannan duka ya halatta. Abu Khaisama Zuhair bin Harb an-Nasa'i ya rawaito da isnadi sahihi zuwa ga Abu Huraira, kamar yadda yake cikin Kitabul Ilm, cewa an yi alkawali da Abu Huraira a wajen Qubba ta aljami al-Umawi ko kuma jami'i na Dimashq, cewa a haɗu lokaci kaza da dare, aka zauna aka yi ta karatun hadisai na Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka wannan ba laifi ba ne. Sannan kuma wannan yana karantar da mu waɗansu daga cikin ɗabi'u Annabi alaihi salatu wassalam, cewa kana rahiman rafiqa. Annabi alaihi salatu wassalam mutum ne mai tausayi, mai jinƙai, sannan kuma ba mai tsananin al'amari ba ne, ba mai wuyan lamari ba ne. Wato komai yana sauƙaƙa shi, baya da tsanani a mu'amala, baya da tsanani a me yake cewa a zamantakewa, baya da irin cijewa. Mutum ya ce shi yana da wani ra'ayin da ya cije shi, a zo a yi ta baka haƙuri ka kiya. Annabi baya da irin wannan ɗabi'a alaihi salatu wassalam. Shi yasa yake cewa idan Allah yana son mutanen wani gida da alkhairi, to yakan sanya sassauci a tsakaninsu. Duk gidan da kake gani ana mu'amala a cikin sauƙi, in ma ba daidai kai ba, a sauƙaƙe za a yi ma nasiha, ana yi maka tausayi, ana maka jinƙai, to sai ya zamanto alkhairi kullum yana a cikin gida. Sannan kuma wannan hadisin ya nuna cewa in ka ɗauko ilimi zuwa za ka yi ka yaɗa. Kaga Annabi alaihi salatu wasalam waɗannan karatun kwana 20 suka yi rak, ya ce in kun je gida ku karantar da shi. To kaga ballantana wanda ya wuce kwana 20 yana kwasar karatu, in ka koma gidanka ko unguwarka ko garinku sai ka bayar da abin da Allah ya hore ba. Ba sharaɗi ba ne na karantarwa da da'awa a ce sai mutum ya zama irin su Ibnu Baz ko irin Sheikhul Islam Ibnu Taymiyyah, ba haka ake nufi ba. A abin da zaka karantarwa din ya zamanto ka iya shi, wanda kake gaba da shi ka ƙara mai, to wannan sai zamanto ka amfanar da al'umma ke. Sannan wannan ya tabbatar da abin da Bukhari ya kulla mai babu ya cewa cikin balaguro ana kiran sallah, tunda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in kuka koma ku karantar da su kuma ku rinka sallah, in lokacin sallah yayi ku rinka yin kiran sallah, wato ɗaya daga cikin ku ya kira, sannan kuma wanda ya kowa girma daga cikin ku to sai kuma ya limanci.
A can cikin babin Bukhari ya ce mu'azzinun wahidun, mai kiran sallah guda ɗaya. Kaga wannan ya nuna maka cewa abinda ake yi a waɗansu masallatayya na gargajiya na kiran sallah na mutum biyu ko uku a lokaci ɗaya ha ranar Juma'a. Ai ranar Juma'a asali abinda aka sani, asali kiran sallah guda ɗaya ne. Lokacin Usman ya ƙara ɗaya. To yanzu zaka isko akwai wata bid'a da daɗaɗɗen bid'a ce, sai a ce a ranar Juma'a in liman ya zo, wanne ya tashi ya kiran sallah ya ida, wani ma ya tashi na biyu ya ida, wani ma ya tashi, sai a kiran sallah guda uku. Wani sura ne har guda biyar suke. Wannan bid'a ce. Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin Aridatul Ahwazi yayi bayanin cewa wannan kiran sallah din bid'a ne, bai da asali. Abinda aka saba a sunna, mutum guda ke kiran sallah. Sallolin da ake ma kira biyu kamar irin ranar Juma'a ko asuba, to wani zai yi, in lokacin kira na biyu din yayi sai wani ya tashi, wannan ba matsala ba ne. قال حدثنا معلى بن أسد، يتي معلى ابن أسد البصري يا باس لاباري، قال يتي حدثنا وهيب، وهيب بن خالد البصري الكرابيسي، عن أيوب، يتي دقى أيوب ابن أبي تميمة السختياني، عن أبي قلابة، دقى أبو قلابة عبد الله بن زيد الجرمي، عن مالك بن الحويرث، دقى مالك بن الحويرث رضي الله عنه. باب الأذان للمسافر إذا كانوا جماعة والإقامة، وكذلك بعرفة وجمع، وقول المؤذن الصلاة في الرحال في الليلة الباردة أو المطيرة. باب الأذان، باب da yake nuna yin kiran sallah lil musafir ga masu balaguro, idza kanu jama'atan, in sun kasance jama'a ne suna tare sai su rinka kiran sallah, wal iqama, da kuma yin iqama in sun zo za su yi sallah, wa kadhalika bi Arafata. Nan da ya ce idza kanu jama'atan, yana nuna in ba jama'a ba ne ba a kira. Mun karanta hadisi Abdullahi bin Abbas a baya wanda yake wani nasiha cewa in kana cikin dabbobinka lokacin sallah yake kiran sallah. La, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud yana da hadisin tayi wanda muka karanta a baya, riwayar Abu Sa'id al-Khudri ne ko? Tayyib, ya ce idza kanu jama'atan wal iqama, da kuma yin iqama, wa kadhalika bi Arafata, haka hilin Arafa in an zo za a yi kira, za a yi sallah, wa jam'in, da kuma hilin jam'u. Wani hili ake kira jam'u? Muzdalifa. Ya zo Muzdalifa aiki hajji. Wa qawlil mu'adhdhin, haka babin nan zai magana game da maganar mai kiran sallah da yake cewa as-salatu fir rihal, idan aka zo akwai fil lailatil barida, irin daren da sanyi yayi sanyi wanda hitowa yana cutar da mutane, to wanda suke masallaci su tunda su daga sun zo sai su yi sallah. Illa dan ya zo zai kiran sallah sai ya ce as-salatu fir rihal, wato zai cire hayya ala sala sai ya ce as-salatu fir rihal, amma hayya ala falah tana nan gurinta. Ko kuma a mazhabar waɗansu malamai zai yi kiran sallan gaba ɗaya sai ya ila sai ya ce as-salatu fir rihal, haka waɗansu malamai ke gani. To fil lailatul barida, a cikin dare mai sanyi, ba wannan sanyi ba na shekana yi kawa, sanyi irin wanda hitowa yana cutar da mutane, akwai kunci da damuwa. Awil matira, ko kuma a daren da akwai ruwa, kamar ana hadari, ko daren da cabo yayi yawa, a mutane in sun hito zai cutar da su. To wannan duka ana iya a gayi cewa as-salatu fi rihal. Qala haddathana Muslim ibn Ibrahim qala haddathana Shu'ba عن المهاجر أبي الحسن عن زيد بن وهب عن أبي ذر رضي الله عنه أنه قال يتي كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، ya ce mun kasance tare da Annabi alaihi salatu wassalam fi safarin, a cikin wani balaguro. Fa arada al mu'adhdhin, sai mai kiran sallah ya so an yu'adhdhina, yayi kiran sallah. Fa qala lahu, ya ce mishi abrid, ya ce ka jinkirta, ka bari yanayi yayi sanyi. Wannan lokacin wata sallah kenan? Lokacin azhar. Hadisin ya huce gare mu a baya ai. Sun mara da an yu'adhdhina, ya yunkura yana so ya ƙara yin kiran sallah. Fa qala lahu, ya ce abrid, ka bari yanayi yayi sanyi. Sun ma'ara da an yu'adhdhina, fa qala lahu, ya ce abrid. Yace haka akai ta hira hatta sawa dhillu tulula, har sai da tsawon inuwa yayi daidai da tsawon tudannin da akwai. Fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce inna shiddatal har min fahi jahannam, tsananin zahi numfashi ne da wutar jahannama.
قال حدثنا مسلم بن إبراهيم الفراهيدي القصاب البصري قال حدثنا شعبة أمير المؤمنين في الحديث، شعبة ابن الحجاج الواسطي. Malaman hadisi idan suka ce wani amirul mu'minina fil hadith, to ka kai makorar ilimin hadisi kenan. Wa bi amirul mu'minina laqabu a'immatal hadisi qidman nasabu. Amirul mu'minin shine mataki na ƙarshe, daraja ta ƙarshe, grade ta ƙarshe da mutum yake kai a ilimin hadisi. Daga irin su Shu'ba zaka ji an ce musu amirul mu'minin, irin su Sufyanu Thauri, irin su al-Imam al-Bukhari, irin su Yahya ibn Sa'id al-Qattan da makamantansu. An al-Muhajir Abul Hasan, daga al-Muhajiru wanda shine Abul Hasani al-Kufi, an Zaid ibn Wahab, daga Zaidu ibn Wahab al-Juhani al-Kufi wanda mukhadram ne, an Abi Dharr, daga Abu Dharr. Me suna Abu Dharr? Ha? Jundub ibn Junada radiyallahu anhu. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن خالد الحذاء عن أبي قلابة عن مالك بن الحويرث رضي الله عنه أنه قال أتى رجلان النبي صلى الله عليه وسلم يريدان السفر. Waɗansu mutane biyu sun zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam suna son su yi balaguro. Nan ya ɓoye kanshi, shi dai ne su da abokin shi. Suka zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam za su yi balaguro. Fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce musu: idza antuma kharajtuma, idan ku biyu ɗin nan kuka hita a balaguranku, fa azzina, in lokacin sallah ya ku rinka kira, thumma aqima, sannan ku rinka yin iqama, thumma liya ummakuma akbarukuma, sannan wanda yake babba daga cikin ku sai ya rinka yin limanci. A limanci ana lura da wani lokaci hatta shekaru. Asuli akan dubi wane ne kowa karatu, idan aka yi daidai wa daida, wane ne kowa kaza, wane ne kowa kaza, ana ta yin daidai wa daida. To akwai matakin da ake lura da wane ne ya girma wani a shekaru. قال حدثنا محمد بن يوسف، محمد بن يوسف أبو عبد الله الفريابي ne wannan ko الفربري? Ha? Muhammad ibn Yusuf nawa gare mu? Biyu. Akwai Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi Abu Abdullah, akwai Abu Abdullah Muhammad ibn Yusuf al-Firabri. Ɗaya ɗalibin Bukhari, ɗaya malamin Bukhari. Ha? Muhammad ibn Yusuf al-Firabri shi ne ɗalibin al-Imam al-Bukhari, wanda yake riwayar Sahihul Bukhari daga Bukhari. Yace ya ji Bukhari tun daga farko har ƙarshe so biyu ga Imam al-Bukhari. Wato ya ji littafin Sahihul Bukhari daga gare shi tun daga farko har ƙarshe har so biyu. An gane? Kuma yana ɗaya daga cikin ɗaliban da ke lazimtar Bukhari tun Bukhari na matashin shi. Kun san shi Bukhari yana matashi ya zama malam. Gemun shi bai fara tsirowa ba da ya fara karantarwa. Yana ɗan shekara 17 an fara riwayar hadisai da gare shi. Ko dai shekara 18 ya fara rubuta littafai. Tunda tun yana ɗan ƙaramin shi yake cin gyaran malamai saboda karatu. Shi da kanshi yake cewa, ya ce yakan zo majalisar malamai wanda manya-manyan fuqaha'u ne. Yace dan yana ganin shi ɗan yaro ne ƙarami ma, in ya zo ma yana jin kunyar yin sallama. Saboda za ga to kai wannan ɗan mitsitsin me kaka cikin wannan tawaga? Yace wata rana an gama karatu, sai wani ya kalle shi daga cikin malamai, ya ce kai yau ni kai shi karatu hadisi nawa kai shi? Maimakon ya ce hadisai ne, hadisi biyu, sai ce isnaini, guda biyu. Sai suka tuntsire da dariya, kana ganin wannan yaro. Shi ne sai wani malami ya ce kun ga, ya ce ku bar dariyar shi, ba mamaki duniya tahiya za ta yi tahiya, wata shi zai rinka dariyar ku. Kuma haka din aka yi. Zamani da ya tahi, kamin ka ce mai sunan shi ya gama duniya, kowa ya cire hulla, an sallama cewa amirul mu'minin ne. Ga harda. Wani ya ce sun yi tahiya da Bukhari, ya ce in sun zo makaranta gaban malam ana zuba hadisai suna ta rubuta, ya ce yana saurare, yana zaune, yana saurare. Shi da wata ran guda ya ce mishi kai wai kai lahiya ka yo balaguro tun daga wata uwa duniya ka zo karatu, amma mutane na karatu kana zaune kana kallo? Sai ya banza da shi. Ya ce sai da suka yi kwana 16 Bukhari na yin haka. Ya ce wata rana sai ya nace, ya ce wai meye sirrin rishin rubutun ka? Ya ce to tun da ka nace, hadisi nawa aka yi daga radda aka fara karatu zuwa yau?
Ce hadisi kaza, ya ce to shikenan, ku buɗe takardunku. Suka buɗa, yana zubowa suna kallo, duk abin da aka yi sai da ya sauke. In ya rubuta saboda ƙarin fa'ida ne, amma Bukhari da ya karanta abu so ɗaya ko ya ji shi so ɗaya, to shikenan an gama. Sai dai wani kuma, wani da ya ga ilimin ya yi ilimi, har da ta yi har da, ya zo ce kaga mun ji labarin an ce akwai wani maganin harda wanda ka sha, da haka ina so ni ma kai min nasiha, ka gaya min ya maganin da yake. Ya ce wallahi ban san wani maganin harda ba in ban da abu biyu. Ya ce nahmatur rajul wa idamatun nazar, wato zumuɗinka wajen son karatu da kuzarinka da kwaɗayinka da kuma yawan maimaita karatu da kai da komowa a kai shi. Wannan kawai shine maganin harda, babu na wani abu da ya sani bayan wannan. Wannan al-Imam Bukhari kenan. Da haka yana da ko da shekara 17 ya fara ba da hadisi, a lokacin ko gemu shi bai fara hitowa. Sannan kuma ya shekara 18 ya fara ba da hadisai. Da ya zo garin Naisabur, ko ɗaya daga cikin garuruwa ne, garin Baghdad, aiwa, da ya zo garin Baghdad zai shigowa gari, aka ce mun ji labarin akwai wani malami mahardaci zai zo. Suka ce su ba su yadda ba sai an gwada ilimin shi. Suka samu mutane 10, kowa aka ba shi hadisi 10. Hadisi nawa kenan? Hadisi 100. Kowa aka ce ya juya hadisan shi, ka rikitar da hadisan. Aka zo aka yi tsatsaye ana kallon iko Allah, za a jarraba Bukhari. Na farko ya zo ya karanta hadisan shi guda 10, duk ya rikita su. Ya ce ban san waɗannan hadisan ba. Ya tashi ya tahe shi. Guda ya zo shi ma ya rikita nashi, ya ce la arifu, ya ce ban san waɗannan hadisan ba. Su jahilai can kasa kasa ce ayya shi kenan an gama da shi, ana ta karanta hadisi bai sani ba. Malamai da suka sa abin suka ce fatinar rajul, ya gane abin da aka yi mai. Sai da aka ida ya ce ina mutumin nan na farko? Ya ce dawo. Ya ce hadisin ka guda 10 da ka karanta, na farko ka karanta shi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ba haka yake ba, ga yadda yake. Na biyu da ka karanta, ka karanta shi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ba haka yake ba, ga yadda yake. Sai da ya gyara mai nashi guda 10. Haka wancan na biyu ma, haka wancan na uku, sai da ya ida ma guda 10 gaba ɗaya. To a wannan kissar abun mamakin ba wai hadisan guda 100 da ya gane an rikita su ba, ba shi ba da abun mamakin. Saboda abun da daman ka san shi an rikita shi kana iya mayar da shi. Abun mamakin shi ne da suka rikita guda 100, kuskuren da suka rikitar ma so ɗaya da ya ji shi ba sai da ya hardace shi. Tunda na farkon da ya dawo da shi ce hadisin ka na farko ya ka karanta shi kaza da kaza da kaza da kaza, haka da ka karanta shi kuskure ne, kuma ga daidai din shi. Ba ko kun fahimta ba. Kamar yanzu a ɗauki alamtar kaifa zuwa minal jinnati wan nas, a ce wani ya zo ya karanta ma, to sai ya rikita ayoyi. Kaga ai maida su daidai mai sauƙi ne, amma a ce yadda ya rikita su ma da ya karanta so ɗai ka har da ce, to kaga wannan ya nuna me ƙwarin har da ke. To da haka Muhammad bin Yusuf al-Firabri yake cewa, ya ce al-Imam al-Bukhari ya ce sun saba suna balaguro ko su zo masauki ɗaya da shi. Yace ana cikin dare kawai sai ga ya tashi ya kunna hitila, ya rubutu, ya rubutu, ya rubutu, ya kashe hitila kuma ya koma ya kwanta. Can sai kuma ya tashi ya zo ya kunna hitila, ya rubuta, ya rubuta, ya rubuta, ya kashe hitila, ya koma ya kwanta. Yace wani lokaci kamin sahiya yakan tashi so 10, 15 har zuwa 20. Duk lokacin da ya tuno da wata fa'ida ko wani abun da ya kamata ya rubuta, sai ya zauna ya rubuce shi. Da haka suka tara ilimin. Gashi mu muna ɗiba ko yawwa. Da haka dai Muhammad bin Yusuf guda biyu ne, dukkansu kowanne sunan shi Muhammad ibn Yusuf. Ɗaya Alfirabri shine ɗalibin Bukhari wanda yake riwayar wannan littafin da muke karanta. Ɗayan kuma shine wannan da ke gabanmu, shi malamin Bukhari ne, Muhammad bin Yusuf, shi Alfiryabi yake. Muhammad bin Yusuf Alfiryabi ɗaya ne daga cikin malaman sunna. Bukhari ya ce wata rana suna nan sai ga wata tawaga ta zo gurin shi, sun shiga. Suna shiga sai wani zo ya ce yan bid'a ne ba Ahlus sunna ba, ya ce ku tashi ku bar nan. Ya kore su, bai tarbo yan bid'a, ya ce ku tashi ku bar su, ku bar gurin nan. Suka ce wallahi sun tuba, in dai irin su za su kyamace su, wallahi sun tuba sun daina. Ya ce to ku dawo. Kaga sabanin yau masu cewa su Ahlus sunna ne, wanda mutum watakila za a yi mai rasuwa. Ka san yanzu Hizbiyu sun kirkiro ta sabuwar bid'a ma a babin rasuwa, shine wai aka yi ma rasuwa sai a girka kamera, mutane masu zuwa ya maka ta'aziyya, ka zauna kana zaman jiran ta'aziyyar su, kuma duk wanda ya zo akwai ta'alikin da zai yi, ana ɗauka ana ɗora social media.
Kaga mutum kamar wani da muka gani, 'yan ƙalaƙato sun zo kuma sun tallata ƙalaƙatancin nasu, 'yan Shi'a sun zo kuma sun tallata tsiyarsu, 'yan sufaye sun zo sun tallata tsiyarsu. Wannan wani irin malami ne wannan? Sunna kake ko shirme kake? To kaga su Muhammad bin Yusuf al-Firyabi bai ma san su ba da suka zo, amma bayan sun zo da aka ce 'yan biɗa ne, ce ku tashi ku bar guri, ya kore su. Haka su al-Imam Malik ba su barin dan biɗa ya saba da ɗalibansu don kada ya lalata musu tunani. Amma mutum ka ce kana sunna, a ganka kana hoto da ɗan biɗa, kana rungumar shi, har ma wani ya ce wani gunki daga cikin gumakan biɗa na Afirka ta Yamma ya ce wannan ai babansu ne. Idan haka in yana da nasihar da zai musu, in ya ga kuskuren su ya kira su ya gyara musu. Ma'ana sunna ce za ku bari gaba ɗaya, tunda gaba ɗayan da kuskure ne a gurin shi, dariƙa ce daidai a gurin shi. Wallahu ta'ala al-musta'an. Qala ce haddathana Sufyan al-Thawri al-Firabri al-Firyabi, yana riwaya ne daga Sufyan al-Thawri, an Khalid, daga Khalid al-Hazza, Khalid ibn Mihran kenan, an Abi Qilaba, daga Abu Qilaba Abdullah ibn Zaid al-Jarmi, an Malik ibn al-Huwairith, daga Malik ibn al-Huwairith radiyallahu anhu. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة أنه قال حدثنا مالك. إتي مالك ابن الحويرث يا باس لاباري. عن أبي قلابة قال حدثنا مالك أنه قال، مالك بن الحويرث يتي أتينا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، يتي منذ قراء النبي عليه الصلاة والسلام ونحن شبابة متقاربون. Yace tawagar mu da ta zo gurin annabi wurin karatu alaihi salatu wassalam, mu matasa ne wanda shekarun mu na kusa da juna. Fa aqamna indahu 20 yawman wa layla, muka kwana 20 a gurin shi. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance rahiman ra'ufan, mai jin kai da tausayi, mai kuma sassauci a cikin lamarin shi. Falamma dhanna anna qad ishtahaina ahlana, lokacin da yaga cewa mun fara marmari, mun fara sha'awar koma cikin iyali, ishtahaina kenan, mun fara sha'awar koma gida, au qad ishtaqna, koko ya ga cewa kan mun fara shauki zuwa ga mutanen gida, sa'alana, sai ya tambaye mu, amman tarakna ba'dana, ga wanda game da wanda ya bar mu a baya, cikin wani wa ka bari a gida. Misali wanda ya ce ya bar matar shi, wanda ya ce ya bar mahaifiyar shi, ko ya bar iyayen shi da sauransu. Fa akhbarnahu, sai muka bashi labari. Qala, sai ya ce irji'u ila ahlikum, yace ku koma cikin iyalanku, fa aqimu fihim, ku zauna a cikin su, wa allimuhum, ku rinka ba su ilimi, wa muruhum, ku rinka ba su umurnin abin da na gaya muku da ya kamata yi. Wa zakara ashiya'a ahfazuha aw la ahfazuha. Abu Qilaba yace wa zakara ashiya'a, Malik ibn al-Huwairith ya ga waɗansu ababe wanda sauransu ahfazuha, saurana har da ce suna riƙe su, aw la ahfazuha, sauran kun ba har da ce su ba. Shi da abin da yake ne. Aw ɗin nan ba li shakki bace, litanwi'i ce. Daga cikin abubuwan da ya hardace yace annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa sallu, ku rinka sallah, kama ra'aytumuni usalli, kamar yadda ku ganni nake yin sallah. Fa idza hadaratis salatu, idan lokacin sallah yayi, falyu'adhdhin lakum ahadukum, ɗayan ku ya muku kiran sallah, waliya ummakum akbarukum, wanda ya girmi kowa daga cikin ku ya limanci. قال حدثنا مسدد قال أخبرنا يحيى عن عبيد الله بن عمر قال حدثني نافع أنه قال، نافع يتي أذن عمر، أذن ابن عمر، يتي عبد الله بن عمر أذن في ليلة، يعني كيران صلى cikin wani dare, baridatin, mai sanyi sosai, bi Dajnan, a wani guri da ake kira Dajnanu, wuri ne wanda baya da nisa sosai daga Makka, bari da ɗaya ne tsakanin shi da Makka. Sun maƙala, sannan sai ya ce sallu fi rihalikum, ya ce kowa ya salla a masaukin shi. Ya ce fa akhbarana Abdullahi bin Umar, sai ba mu labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam kana ya'muru mu'adhdhinan yu'adhdhinu, ya kasance kan bai mai kiran sallah umurnin ya kiran sallah. Annabi alaihi salatu wassalam mutum ne suka mai kiran sallah a rayuwa? Ha, biyu, la hamsa, huɗu. To kun yi saɓani, biyu, huɗu, biyar, kowa zai kana shi. Dawa dawa ne mutum biyu din? Bilal, dawa Abdullahi bin Ummi Maktum. To wannan kowa ya san su. Kai huɗu hudunka.
Akwai Abu Mahzura, doriya akan Bilal da Ibn Umm Maktum. To wanne ne hudun? Ka a to kai tunda ya manta ɗayan shi, ka cike biyu ɗinka su zan biyar. Ko ka cici ka cici ne, hazar ce ake aiki da ita. Abdallahum kam? Talata faqat. Ha mala, ina tambayar kana tambaya ta? To shi kenan, ya zan bashi akan ku. Yace annabi yakan yi umarni ga mai kiran sallah, sun bai kura ala isrihi, sannan ya gayi bayan kiran sallar sai ya ce, wato ya ka zo lokaci sai ya ce mai kiran sallah ya kira, ya kai kira sai ya ce bayan kiran sallah: ala sallu fir rihal, ala jama'a ku saurara, sallu fir rihal, ku yi sallah a masauki, fil lailatil barida, a cikin dare wanda yake mai sanyi, irin sanyin nan da ke cutar da mutane. Sa'ad al-Qurazi, na'am, Sa'ad al-Qurazi yana cikin su. To na biyar din fa? Yace ala sallu fi rihali fi lailatil barida, jama'a ku yi sallah a cikin masaukin nan, wato kowa ya sallah a masaukin shi. Wannan akan yi shi ne fil lailatil barida, a cikin dare wanda yake mai sanyi, irin sanyin da hitowa zuwa masallaci na cutar da mutane. Awil matirati, ko daren da adda ruwa, irin akwai ruwa na sauka, ko irin akwai ruwa da cabo, fi safari, a cikin balaguro. A riwaya da ke cikin Sunan Abi Dawud tana nuna cewa hatta a zaman gida, ba a cikin balaguro, a garin Madina, annabi alaihi salatu wassalam ya saba yin wannan. قال حدثنا مسدد، مسدد ابن مسرهد ابن مسربل أبو الحسن البصري. قال أخبرنا يحيى، يتي يحيى ابن سعيد القطان أبو سعيد الأحول البصري يا باسو لاباري، ɗaya daga cikin umara'ul mu'minina fil hadith, shi ma amirul mu'minin, ya kai matakin amirul mu'minina fil hadith. Mun ga cewa ya ka ce ma malami amirul mu'minina fil hadith, to ya kai magariyar tukewa kenan ilimin hadisi, ba wani abu sama da haka. Ɗalibi daga cikin ɗaliban Shu'ba ibn al-Hajjaj da ya gabata baya, yace ya lazimci Shu'ba tsawon shekara 20. An Ubaidillah bin Umar, daga Ubaidullah ibn Umar ibn Hafs ibn Asim ibn Umar bin al-Khattab, shi kuma yace haddathani Nafi', yace Nafi' maula ibn Umar ya bashi labari daga Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu. قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا جعفر بن عون قال حدثنا أبو العميس عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه رضي الله عنه أنه قال، بابن عون wanda shi ne Abu Juhaifa Wahab ibn Abdullah As-Suwa'i, yace ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace naga annabi alaihi salatu wassalam bil abtahi, a wani wuri da ake kira Abtah, wuri ne sananne a Makka. Faja'ahu Bilal, sai Bilal ya zo gurin annabi alaihi salatu wassalam, fa'adhanahu bis salati, ya sanar da shi cewa lokacin sallah yayi. Thumma kharaja Bilal, sai Bilal ya hito bil anazati, da wannan dan ƙaramin mashin, hatta rakazaha baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil abtahi, har sai da yazo ya kawa wannan sandar a gaban annabi alaihi salatu wassalam a wannan hili na al abtah, wa aqama as-salata, sannan sai ya tsayar da sallah. Qala haddathana Ishaq, Ishaq wannan shi Ishaq ibn Mansur al-Kausaj Abu Yaqub, ɗaya daga cikin rijalus sitta. Qala ya ce akhbarana Ja'far ibn Aun, yace Abu Aun Ja'far ibn Aun, wanda alkuniyar shi ta dace da sunan baban shi, Abu Aun Ja'far ibn Aun al-Qurashi al-Makhzumi al-Kufi, wanda shi bana cikin rijalus sitta. Qala ya ce haddathana Abu al-Umais, Abu al-Umais shine Utba ibn Abdullah ibn Utba ibn Abdullah ibn Mas'ud, daga cikin zuri'ar Abdullahi ibn Mas'ud. Sunayen shi haka suke: Utba ibn Abdullah ibn Utba ibn Abdullah. Kenan shi sunan shi Utba, sunan baban shi Abdullah, sunan kakan shi kuma Utba, sunan baban kakan shi Abdullah ibn Mas'ud al-Kufi, yana cikin rijalul jama'ati shi ba. Ana Aun ibn Abi Juhaifa, daga Aun ibn Abi Juhaifa al-Kufi, wanda shi ma thiqa daga cikin rijalul jama'a, ana abi, daga baban shi wanda shi da Abu Juhaifa Wahbu ibn Abdullah as-Suwa'i. Wannan yana daga cikin matasan sahabbai, yana cikin tsaraikun irin su Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhum ajma'i.
Bab hal yatatabba'u al-mu'adhdhina fahu hahuna wa hahuna, babin da ke nuna shin wai mai kiran sallah bakin shi yakan bibi nan da can, wato yana waiwaye a cikin kira. A wa hal yaltafitu fil adhan, shin hal yana waiwayawa a cikin sallah? Wato idan mutum ya zo yana kiran sallah, bakin in yana waiwaye, kaga bakin shi yana yi nan da can, sannan kuma wuyan shi yana jujjuyawa dama da hagu. Shin ana yin wannan a cikin kiran sallah ko a'a? Bukhari ya ce wa yuzkaru an Bilal, ana rawaitowa daga Bilal annahu ja'ala isba'aihi fi udhunai, cewa lokacin kiran sallah ya sanya 'yan yatsun shi a cikin kunnuwan shi. Wa kana ibn Umara, Abdullahi Ibn Umar ya kasance la yaj'alu isba'aihi fi udhunayhi, shi kun bai sanya 'yan yatsun shi. Wannan sai nuna cewa saka 'yan yatsun ba wajibi ba ne, amma sashi yana da kyau saboda yana taimaka mutum wajen hitar da sauti. Wa qala Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai ya ce la ba'sa an yu'adhdhina ala ghairi wudu'in, ba laihi dan mutum yayi kiran sallah baya da arwalla, saboda baya daga cikin sharuɗan kiran sallah yin arwalla, amma yin ta da arwalla ya hi kamala, saboda ambaton Allah ne, ambaton Allah kuma da arwalla ya hi kamala sama da ambaton Allah babu arwalla. Amma da misali ladani zai zo lokacin kiran sallah yi baya da arwalla, sai ya je ya kira, daga baya sai ya je ya yi arwalla. La ba sa an yu'adhdhina ala ghairi wudu'i. Wa qala Ata ibn Abi Rabah ya ce al-wudu'u haqqun wa sunna, arwalla gaskiya ce kuma sunna ce, wato ga wanda zai yi kiran sallah. Amma in sallah ne zaka yi, arwalla farilla ce, nan ba sunna bace. Wa qalat Aisha, take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, yana ambaton Allah a cikin dukkan lamurran shi, a cikin dukkan lokutayyan shi, wato yana da arwalla ko kuma baya da arwalla. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه أنه رأى بلالا يؤذن. أبو جحيفة وهب بن عبد الله السوائي يتي رأى بأنه رأى بلالا، cewa ya ga Bilalu yu'adhdhin, Bilalu na kiran sallah. Yace faj'altu, sai na fara atatabba'u fahu, ina bibiyar bakin Bilal, hahuna wa hahuna, nan da nan ko nan da can, bil adhani, da kiran sallar da yake. Kenan kaga wannan ya tabbatar da cewa ana duba. Sai dai abin da malamai ke tattaunawa, yaushe ne ake juyawa yamnatan wa yasra? Shi ne ya zo wajen hayya ala sala da hayya ala falah. Ibn Usaymin ya ce abin da an mashhuri ba wa maki yana a mazhabar Hanabila, sannan kuma yake dacewa da zahirin sunna, ya ce shine biyu a dama, biyu a hagu. Misali, in ka zo ga hayya ala sala, ka yi ta dama da ta farko da ta biyu. In ka zo ga hayya ala fala, da ta farko da ta biyu sai ka yi su a hagu. An gane? Galibin ladanayya suke ɗaya hayya ala sala ɗaya a dama, ɗaya a hagu, hayya ala fala ɗaya a dama, ɗaya a hagu. Ibn Usaymin ya ce abin da yake bayyana a sunna shine biyu ɗin ka yi su a dama, hayya ala sala, hayya ala falah, kuma biyu ɗin ka yi su a hagu. An gane? Qala haddathana Muhammad ibn Yusuf. To wane ne wannan yanzu? Alfiryabi ko Alfirabri? Yawwa, Alfiryabi kenan. Qala ce haddathana Sufyan, ya ce Sufyan ya ba su labari. Wani Sufyan? Sufyan ath-Thawri. Yana daga cikin abin da nake tuna game da wannan munasaba, wata rana Imam Bukhari ya ce ya zo a majalisin Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi, yana riwaya daga Sufyan, ya ce haddathana Sufyan an Abi Urwa an Abi al-Khattab an Anas ibn Malik. Sai kowa ya shiru. Waye Abu Urwa? Waye Abu al-Khattab? Mutane ne kuma sanannu. Shi Sufyan daga cikin ɗabi'ar shi hakan yake mai da isnadin, ya ce an Abi Urwa an Abi al-Khattabi an Anas ibn Malik. Waye Abu Urwa? Ha ha, Ma'mar ibn Rashid al-Azdi shine Abu Urwa, Ma'mar ibn Rashid al-Azdi. To Abu al-Khattab ha? Abdullah, da ina da bazaura da na'ura ma ita yau. Kai ƙoƙari. A ba budurwa ba, saboda jihadi ne za mu san shi.
Ban ce duk bazawara auren da jihadi ba ne, kar su taso ni gaba. Waye Abul Khattab? To Ma'mar daga waye ke yawan riwaya daga cikin al-mashahir? Ha? La. Kuma to mu je, shi ma ya zan bashi akan Imam Bukhari ya ce a majalisin kowa ya yi shiru, ba su gane ba. Saboda Sufyan ya daga cikin ɗabi'ar shi mashhuran nan da aka sani sai ya rinka gayin alkuniyarsu, dan da yawa mutane ba su san alkuniyarsu ba saboda sun yi shahara da sunayensu. Tayyib, ya ce an Aun bin Abi Juhaifa, wato daga Aun ibn Abi Juhaifa na abihi, daga baban shi. Babu qawlir rajuli fatatna salatu, babin da yake magana me hukuncin mutum ya ce sallah ta kubuce muna. Wa kariha Ibn Sirin an yaqula fatatna salatu. Muhammad ibn Sirin ya kyamaci mutum ka ce sallah ta kubce muna. Walakin liyaqul, sai dai mutum ka ce lam nudrik, wato ba mu isko sallah ba. Wa qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam a sahih Bukhari, ta magana annabi dai ta inganci, wato raddi ne yake ana. Wato Ibn Sirin da ya ce ba a cewa sallah ta kubce muna, to annabi ya ce in sallah ta kubce muku ku cika. Wannan ya nuna kenan ana iya cewa sallah ta kubce muna. Da haka wa qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama asahhu, magana annabi ta inganci. Da haka Ibn Sirin Allah ya ji kanshi sai ya ajiye mai maganar shi. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه رضي الله عنه أنه قال بينما نحن نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم، ya ce kamar haka wata rana muna sallah tare da annabi alaihi salatu wassalam, iz sami'a jabalatar rijal, sai ya ji hayaniya ko ya ji sauti na motsin mutane. Falamma salla, lokacin da aka yi da sallah, kala ya ce ma sha'anukum, ya ce me ya faru nake jin wani hayaniya? Qalu, suka ce istajalna ila sala, suka ce a gaugawa ne muke dan mu zo mu samu sallah. Qala, sai ya ce fala taf'alu, ya ce ku bar yin haka. Idza ataytumus salata, in kuka zo gurin sallah, fa alaikum bis sakina, na hore ku, na hore ku da samun natsuwa. Fama adraktum fasallu, abin da kuka riska ku sallata, wa ma fata kuma abin da ya kubuce muku, fa atimmu, to sai ku cika. Kago wa ma fatakum, abin da ya kubce muku kenan ana cewa sallah ta kubce, fa atimmu, sai ku cika. Qala haddathana Abu Nu'aym, ya ce Abu Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn ya ba su labari, ɗaya daga cikin shahararrun malamai, malamin al-Imam Ahmad da malamin su al-Imam al-Bukhari da malamin su Yahya ibn Ma'in. Wannan malamin malamai ne. Ya shi ne wanda muka ce wanda ya taɓa jarraba shi, wato Yahya ibn Ma'in, su da shi da al-Imam Ahmad da ɗaya daga cikin ɗalibai ko malamai da ke tare da su za su zuwa wurin karatu, sai Yahya ibn Ma'in ya ce yau kam, ya ce sai na jarraba Abu Nu'aym. Imam Ahmad ya ce mishi ka shaidinka, ar-rajulu thiqa, mutum ne amintacce, kar ka gita, ce wallahi sai na jarraba shi. Shi ne sai ya samu takaddu ga hadisan da malam din ya karantar da su, da ya zo an yi hadisi 10 sai ya soka na 11, na 11 din ba nashi ba ne, saboda yana so ya gane ya hardace hadisan shi da kyau, yana iya bambance hadisan shi daga wanda ba nashi ba. Shi ne da aka zo sai ya zauna akan wani abu, abun zama wanda yake sama, su kuma suna ƙasa su uku. Aka zo aka sha hadisi, aka zo na 11 aka karanta hadisin da ba nashi ba. Ya ce wannan hadisi, ya ce idrib alaihi, ya ce ba nawa ba ne, cire shi. Ya ce a ci gaba, aka ci gaba, aka zo hadisi na 21, ya ce wannan ma ba nawa ba ne, a cire shi. Aka zo hadisi na 31, ya ce wannan ma ba nawa ba ne. Sai ya kalli Imamu Ahmad ya ce kai mutuncinka zai hana ka kai min wannan rashin mutuncin. Ya kalli ɗaya ya ce kai kuma ka yi kaɗan baka isa ba. Ya ce wannan tsiyar da gare ka ne, yana nufin Yahya ibn Ma'in. Sai ya sa ƙahon shi sai ya banke shi, ya wuntsile can. Aka tashi aka yi to Imam ya ce na gaya maka mutumin da ya sa, ya ce wallahi, ya ce ni wannan halbin da ya min na yi alfahari da shi sama da balaguran da muka yi na neman karatu. Ya ce saboda na samu tabbas ɗin cewa mutum ne mai harda wanda ya amintacce ne, in ka zo riwayar hadisan shi baka da shakku. Qala ce haddathana Shayban, ya ce Shayban ibn Yahya, Shayban ibn Abdurrahman An-Nahwi ya ba su labari, an Yahya, daga Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami, ɗaya daga cikin tabi'ai wanda ya ga Anas ibn Malik yana sallah amma bai riwaya da gare shi ba. Ana Abdullahi ibn Abi Qatada, daga Abdullahi ibn Abi Qatada wanda ya huce gare mu a baya ko. Ana bihi, daga baban shi Abu Qatada. Me suna Abu Qatada? Al-Harith ibn Rabi'i al-Ansari radiyallahu anhu. Bab la yas'a ila as-salati wal ya'ti bis sakinati wal waqar. Babin da ke nuna idan za ka je masallaci kada ka yi gaugawa, wato tahiyya ta gaugawa. Wal ya'ti bis sakina, ka zo cikin natsuwa, wal waqar, da kuma tabbaci. Wato kar ka zo cikin gudu, kar ka zo cikin tashin hankali da yamutsi, ka zo cikin tahiyya sannu sannu, ko da ko an yi ikama, ko da za ka rasa raka'a ne, kar ka yi gudu kuma kar ka yi gaugawa, ka tahi a hankali. Saboda wannan gaugawar Annabi alaihi salatu wasalam ya hana ta. Sannan kuma daga cikin illar wani lokaci in kai gaugawa, in za ka zo cikin sallah kana ta huci, wannan hucin kuma zai hana ka samun nutsuwa a cikin sallah. Wa qala, Annabi ya ce, ma adraktum fasallu, abin da kuka riska ku sallace shi, wa ma fatakum, abin da ya kubuce muku, fa atimmu, ku cika. Qala hu Abu Qatada anin Nabi. Wannan hadisin Abu Qatada ya rawaito shi daga Annabi alaihi salatu wassalam. Qala haddathana Adam, qala haddathana Adam, qala haddathana Ibn Abi Dhi'b, qala haddathana az-Zuhri an Sa'id ibn al-Musayyab an Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Thumma hawwala. قال وعن الزهري، عفوا، قال وعن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، النبي عليه الصلاة والسلام يقول: إذا سمعتم الإقامة، idan kuna gida kuka ji an yi iqama, to kar ku rugo da gudu, famshu ila sala, ku yi tahiyya sannu sannu zuwa masallaci. Wa alaikum bis sakinati wal waqa, na hore ku da natsuwa da tabbatuwa, wala tusri'u, kada ku yi gaugawa. Fama adraktum fasallu, abin da kuka riska ku sallata, wa ma fatakum, abin da ya kubuce muku, fa atimmu, sai ku cika shi. قال حدثنا آدم ابن أبي إياس قال حدثنا ابن أبي ذئب محمد ابن عبد الرحمن ابن أبي ذئب قال حدثنا الزهري محمد بن مسلم الزهري عن سعيد بن المسيب، daga سيد التابعين سعيد بن المسيب سركين أبو هريرة، عن أبي هريرة، daga Abu Huraira. Sai ce wa an Zuhuri, haka kuma daga Az-Zuhri, wato bil isnad as-sabiq, an Abi Salama, daga Abu Salama ibnu Abdurrahman ibn Auf, an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan hadisin yana daga cikin dalilan da ke sa malamai ke cewa tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu, abin da kuka isko a sallah ku sallata, wanda ba ku samu ba ku cika. Sai suka ce kullum in ka zo masallaci sallah tare da liman, abin da ka samu shi za ka lura da shi, ba abin da liman ya samu ba. Misali, ka zo magariba ka samu raka'a ɗaya ta ƙarshe tare da liman, shi ga liman raka'a ce ta nawa? Ta uku. To kai kuma ita ce raka'ar ka ta farko. To tunda an ce fa'atimmu, ka cika, kenan yanzu in ka tashi zaka kawo raka'a ka ce ta biyu. Kenan zaka yi karatu a bayyane, zaka ɗora sura bayan Fatiha, sai ka zauna kai tahiyya. In ka raka'a ta biyu, in ka ida sai ka tashi. Wannan raka'a da zaka kawo ita ce ta uku ka. Raka'a ta uku ta magariba ko me ake mata? Cika asirta ta ake yi, da haka baka bayyana da karatu a ciki. To haka in ma sallar isha'i ce, shi ne ma'anar fa'atimmu. Hadisin ya zo da lafazi biyu ne. Ɗaya lafazin ya ce faqdu, ɗaya ya ce fa'atimmu. Waɗansu malamai sai suka ce faqdu shine ramko, karamka. To ramkon sai su ce in ka samu magariba raka'a ta uku, to sai ka ɗauka cewa raka'a ta uku ce ka samu, yanzu za ka ramka biyu na baya. Amma wannan fahimtar mai rauni ce, saboda lafazin faqdu da lafazin fa'atimmu a wannan hadisi ma'anar su ɗaya, da alqada'u da al-itmam duk ma'anar su ɗaya. Alqada'u a Larabci da kuma Qur'ani da sunna yana zo da ma'anar al-itmam, cikawa. Ba Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullah.
Kaga me ma'anar fa idza qadaytum manasikakum? Ay idza atmamtum manasikakum. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. In aka gama sallah ta juma'a, a ku yaɗu a duniya, ku je ku nemi harakokin ku na duniya na neman arziki. Kaga nan fa idza qudiyatis salat, me alqada'u a nan? Wato idza utimmatis sala, in aka yi da sallah. To tunda hadisin ya zo da lafazi biyu na faqudu fa'atimmu, ko da babu wani dalili, to al-itmam din yana nuna cewa al-qada'u din shine al-itmam ana. To ballantana kuma ya zo a yaren Qur'ani da sunna a hadisai daban-daban da ba wannan ba. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.